Sannan tambayar shi ta huɗu ta ƙarke yake cewa, shin ya halatta na ba da 2,200 a bani 2,000 a gurin masu POS? Amsa ita ce ya halatta, saboda ai hidima za su yi maka, kuɗi za su tura maka, watakila za kana son kai transfer kuɗi ko ka je wani gari da babu banki, ko kun fahimta jama'a? Za ka je ka ba da kuɗi a tura maka a kai maka wani wuri. Ba shi da bambanci da a lokutan da ci gaba bai, ma'ana kai bai waye ba, babu banki, babu fasahar zamani wurin tura kuɗi. Ba shi da bambanci ka biya mutum kuɗi, ka ba shi kuɗi ya kai maka wani guri, ka biya shi saƙon aikawa. Ba shi da bambanci. Kamar yanzu ka sai kaya daga wani wuri, sai a ba da kayan za a kai su wani gari, ai ana ba da kuɗin dakon kayan, babu laifi. Kamar yanzu ne ka yi siyayya ta intanet, ta AliExpress ko ta Jumia ko ta Alibaba ko wani abu, wasu manyan shaguna da ke kan intanet, ai akwai kuɗin shipping da ake biya ko kuɗin dakon kaya daga ƙasa kaza zuwa kaza har a kawo maka inda za a kira ka ka zo ka karɓa. Wannan kuɗin dakon kayan babu laifi, ƙwadago aka yi ka biya, wannan babu laifi. Ina fata mun fahimta. To sannan mai tambaya ta ƙarke yake cewa, ala gafarta.